Lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Yau mabiya addinin Kirista sama da biliyan 2 a duk faɗin duniya ke gudanar da bukukuwan Kirsimati. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya buƙaci 'yan ƙasar su yi wato su rinka yi wa shugabanninsu addu'a. Hakanan za ku ji cewar a cikin sa'o'i 24, mutane 21 ne hukumomin Mozambique suka tabbatar da mutuwarsu sakamakon rikicin bayan zaɓen da aka samu a ƙasar. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Yau ce ranar Kirsimati, inda sama da Kiristoci biliyan 2 a duk faɗin duniya ke gudanar da bikin. Sama da shekaru 2000 kenan mabiya addinin Kirista suka kwashe suna gudanar da wannan biki a duk faɗin duniya ta hanyar nuna farin ciki da ƙaunar juna da tausayin juna da sadaukarwa da dai sauransu. A Bethlehem, mahaifar Yesu Kiristi da ke cikin yankin Falasɗinawa, inda ɗaruruwan mutane ke kai ziyara a irin wannan lokaci a duk wato a shekarun baya, a bana ya kasance shiru, sai dai da dama daga cikin waɗanda suke yankin sun mai da hankali ne wajen yi wa waɗanda hare-haren Isra'ila ya hallaka a yankin Gaza addu'a. A jawabin da Papa Roma Francis ya gabatar a majami'ar St. Peter Basilica yayin taron jajibarin Kirsimati, ya ja hankalin Kiristoci da su yi tunani game da yaƙe-yaƙen da ake fama da su a sassan duniya, yayin da a bana ma ake gudanar da bukukuwan Kirsimetin cikin yaƙin Isra'ila da Hamas da kuma Rasha da Ukraine. Kalaman nasa na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da ya yi Allah wadai da munanan hare-haren da Isra'ila ke kaiwa, wanda jami'an diplomasiyan Isra'ila suka yi Allah wadai da su. To a Najeriya kuwa, shugaban Najeriya ne Bola Ahmad Tinubu ya buƙaci 'yan ƙasar su rinƙa yi wa shugabanninsu addu'a, yana mai cewa ƙasar na kan turbar maido da martabarta da kuma ci gabanta. Sanarwar da shugaban ya sanya wa hannu da kansa don taya mabiya addinin Kirista murnar bikin Kirsimati ya buƙaci 'yan Najeriya su dage wajen yi wa ƙasa da kuma shugabanninsu a dukkanin matakai addu'a. A cewar sa, Kirsimati abu ne da ke nuna cikar annabtaka da kawo nasara da ƙaunar juna da salama da kuma haɗin kai. An yanke wasu jami'an Burkina Faso huɗu hukuncin ɗaurin shekaru 6 zuwa 15 a gidan yari bayan samunsu da laifin almubazzaranci da dukiyar ƙasar da kuma karkatar da kuɗaɗe. Mutanen dai sun amince da tuhumar da ake musu na karkatar da kuɗaɗen tsakanin shekarar 2023 zuwa 2024, kuɗaɗen da aka ware don yin amfani da su wajen kula da marasa galihu da mutanen da rikicin masu tsatsauran ra'ayi ya shafa. A ranar Lahadi mai zuwa ce al'ummar Chadi za su kaɗa ƙuri'a a zaɓen 'yan majalisa da na ƙananan hukumomi, wanda gwamnatin shugaba Muhammad Idris Deby Itno ta bayyana a matsayin wani muhimmin mataki na komawa kan mulkin dimokuraɗiyya. Sai dai ɓangaren 'yan adawa sun yi watsi da hakan, inda suka kwatanta shi a matsayin abin kunya. Jagoran 'yan adawar ƙasar Success Masra, da ya lashe kashi 18.5 na zaɓen shugaban ƙasar da aka yi, ya ce za su ƙauracewa zaɓen 'yan majalisun na ranar Lahadi bisa zargin gwamnati da nuna son kai da danniya. To sai dai ministan ayyuka na ƙasar Aziz Muhammad Sale ya ce zaɓen zai baiwa shugaban ƙasar damar cimma ƙudurorinsa na siyasan da yake son gani ya cimma. Akalla mutane 21 ne hukumomin Mozambique suka tabbatar da mutuwarsu, ciki kuwa har da jami'an 'yan sanda biyu, sakamakon rikicin bayan zaɓen da aka samu a ƙasar bayan tabbatar da nasarar jam'iyyar da ke mulkin ƙasar da kotu ta yi a ranar Litinin. Ministan kula da harkokin cikin gida na ƙasar ne ya tabbatar da adadin a lokacin wani taron manema labarai da ya gabatar. Ya ce baya ga mutanen da suka samu wato suka rasa rayukansu, akwai kuma wasu 25 da suka samu raunuka, ciki har da 'yan sanda 13. Rahoton da wata ƙungiya ta fitar a jiya da ya samu amincewar Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce adadin mutanen da Wato da ke kamuwa da yunwa a Sudan na ƙara ƙaruwa daidai lokacin da 'yan gudun hijira da ke sansanoni suka shiga mawuyacin hali. Rahoton na ƙungiyar ta IPC da Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi bitarsa ya nuna cewar mutane 638,000 ne ke fuskantar matsananciyar yunwa a yanzu, yayin da wasu miliyan 8 da